الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Da ya nuna mana wannan lokaci, musamman a wannan babbar rana a wacce ina tunanin ita ce Juma'a ta biyu a sabuwar shekara na Musulunci da muka shiga, wanda samun kanmu a cikin wannan sabon shekaran wata babban ni'ima ce wanda ta dace mu yi wa Allah godiya. So muna wa Allah godiya akan wannan babban ni'ima da ya mana, ya sa muka kawo wannan sabon shekara ta 1448 da hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina kenan. Kuma ya sa muka halarci wannan rana ta Juma'a, wacce ita ce Juma'a ta biyu a cikin wannan shekara. Sannan alhamdulillahi, har yanzu muna yi wa Allah godiya, a musamman ni na san an ɗauki tsawon lokaci ba a jin murya na, ba a gani na a wannan wurin. Shi ma wani baiwa ne da Allah subhanahu wata'ala ya yi, wanda ya cika min ɗaya daga cikin burika na na zuwa aikin hajji, kamar yadda kowa ya sani. To alhamdulillahi, mun je mun yi aikin hajji lafiya, mun dawo lafiya. Kuma mun yi addu'o'i wa kanmu da ƴan uwa musulmi gabaki ɗaya, ba wanda muka cire. Mun yi wa ƙasarmu addu'a da fatan Allah subhanahu wata'ala ya karɓi duka addu'o'in da aka yi, kuma Allah ya amshi ibadun da muka yi. Kuma ina ƙara godiya ga addu'o'in da kuma al'umma kuka yi min. An yi ta yi min addu'a, Allah sa a je lafiya a dawo lafiya, Allah sa a yi aiki lafiya, Allah ya amshi ibada, Allah ya amshi addu'o'i duka. To addu'o'in sun yi matuƙan tasiri a kaina sosai, dan kamar yadda kuke addu'o'in, to na je na yi aiki lafiya, na gama lafiya, ban yi wani rashin lafiya da ya hana ni yin wani aiki ko ɗaya ba. To kuma alhamdulillah, har gashi na dawo. So muna gode wa Allah kan haka. Sannan gashi mun koma kan aikin dai da aka saba ɗin dai. Muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba da dafa mana akan wannan aiki da muke yi. Allah subhanahu wata'ala ya ba mu ikon faɗin abin da yake gaskiya, abin da yake kuma ba gaskiya ba ne, to Allah subhanahu wata'ala ya hana mu faɗin sa a wannan wuri. To alhamdulillahi, kamar yadda na faɗi, mun shigo sabuwar shekara. Da yawa za mu dinga ganin idan aka ce shekara ta zo, wasu sai su yi ta murna, na samu ƙarin shekara a rayuwana. Har ka ga mutum yana ta sawa a kafafen sada zumunta, yana cewa a taya shi murna, yau ne birthday ɗin shi, wai ranar haihuwan shi ta zagayo, da haka ya ƙara shekara ɗaya a duniya. To kuskure ne wannan, malam, ba ƙarin shekara kai ba, wallahi ka rage shekara ne. Eh, ka rage shekara ne, ba ka ƙara shekara ba ne. Saboda lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya halicce ka, mun karanta a wannan wurin hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam, ingantaccen hadisi, yana cewa lokacin da aka gama halittan kowa a cikin mahaifiyarsa, za a sa mala'ika ya busa masa rai. In ya busa masa rai, sai a umurci mala'ikan nan ya rubuta mishi abubuwa guda huɗu. Na farko, zai rubuta arzikinsa, duk abin da za ka samu a duniya za a rubuta a wannan rana. Na biyu, zai rubuta ayyukansa, duk aikin da za ka yi a duniya za a rubuta a wannan rana. Na uku, zai rubuta ajalinsa, shekaran da za ka yi a duniya, da watannin da za ka yi, da kwanukan da za ka yi, da satuttukan da za ka yi, da kwanukan da za ka yi, da awowin da za ka yi, da mintunan da za ka yi, da saƙon ɗin da za ka yi a duniya, a wannan lokacin za a rubuta. To abu na ƙarshe kuma sai ya rubuta mutum ɗan wuta ne ko ɗan aljanna. So wannan shekarun da aka rubuta za ka yi a duniya, su za a rataya maka su ka zo da su duniya. Da haka idan saƙon na agogo ya juya ya ce ƙyas, sai a cire saƙon ɗaya a cikin abin da ka ɗibo za ka zo da su duniya za ka aiwatar, sai a ce ɗaya ya ragu.
Har a kai ga minti ɗaya na yi sai a cire minti ɗaya cikin abin da aka baka ka ɗibo, wanda su za ka aiwatar a nan duniya. Har a kai maganan awa, a kai maganan yini, an cire yau kwana ɗaya a cikin adadin kwanakin da za ka yi a duniya. An cire sati ɗaya, an cire wata ɗaya, an cire shekara ɗaya. Haka za a dinga yi, a dinga yi, a dinga yi, har sai ya kai mujallin sauran ka minti ɗaya a duniya. Daga nan ana cire saƙon, ana cire saƙon, ana cire saƙon, ana cirewa har ka zo saƙon ɗinka na ƙarke. Idan duk duniya gatan mutum ne, wallahi ba wanda ya sai ƙara maka saƙon ɗaya. Haka kuma idan duk duniya maƙiyanka ne, ba wanda ya isa ya rage maka saƙon ɗaya a cikin abubuwan nan da ka ɗibo. Da haka a kullum idan yau muka ce sabon shekara ta zo, to ya kamata mu yi baƙin ciki ne, wani abu na rayuwar mu fa ya ragu. Wanda ya wuce ɗin nan ya riga ya wuce. Shin wani aiki na alkhairi muka yi a waɗannan kwanukan? Wani aiki muka yi na saɓon Allah a waɗannan kwanukan? To sai mu sa abu biyu a gaba. Na farko, sai mu ƙara adadin istighfari da muke yi, saboda me? Waɗannan shekaran, wannan shekaran da ta wuce, ba mu san iya adadin saɓon Allah da muka yi ba. Saboda me? Walakin Allah satara zalika, Allah ya ɓoye wannan, ba ma gani. Da ce kana ganin yawan zunubanka, to da ba na tunanin wani zai kwana da zunubi a cikin mu. To amma Allah ya ɓoye, ba ma gani, kamar yadda aikin ladan ma idan muka yi, Allah ya ɓoye, ba ma gani. Maulana Shehul Islam ya ce Allah yana ɓoye mana aikin lada ne litatafadalal ansiba'a, saboda dangi su fifici dangi, a ga wane ne zai dage, wanda zai dage dan Allah ya yi ba dan gani ba. Dan wani in ana ganin ladan sai dinga kallon ladan wancan ne ya ce ban yadda wani ya tsere ni ba. To amma da ba a ganin nan, ana buƙatar duk abin da za ka yi, ka yi fi sabilillahi ne, ka yi dan Allah. To sai mu ƙara waɗannan abubuwan guda biyu, mu ƙara yawaita istighfari, neman yafiya da gafara a wurin Allah Maɗaukakin sarki, sannan kuma mu ƙara zage dantse wajen ƙara adadi na ayyukan da muke yi na lada, saboda me? Mu ribaci wannan shekaran. Ana buƙatan idan yau aka ce wannan shekara ta ƙare, to kai bawan Allah ka yi ƙoƙari, duk ƙoƙarin da kai na ibada a shekarar da ta wuce, to wannan shekarar da ta shigo sabuwa ka fi wancan shekara. Kamar yadda duk wani ɗan kasuwa da muka sani ya riga ya sani, yau idan aka ce damuna ta yi ta ƙare, kaka ta zo, to kowane ɗan kasuwa, musamman mu ɗauka 'yan kasuwan hatsi, to yana ƙoƙarin ya samu riba fiye da wanda ya samu bara ne. To wannan a harkan duniya ne muke wannan. To harkan lahira shi ya fi cancanta mi wannan. Harkan lahira shi ya fi cancanta mi wannan, saboda duk waɗanda suka san Allah haƙiƙanin sani, to abin da suke yi kenan a rayuwarsu ta duniya, kullum ƙoƙari suke su ƙara, su ƙara. Yanzu ƙaramin takadiri, na tafi Saudiyan nan bana, waɗanda suka je kamar shekaru 5, 10, 15, 20, yawanci tambayoyin da suke mun akan wurare ne: ya wuri kaza ɗin nan yana nan yadda yake? Wuri kazan nan yana nan yadda yake? Wuri kaza. Duk tambayar da suka mun, sai ga duk abin da suka tambaya ba wanda yake kamar yadda yake. Wurin da da suka san fili ne, yanzu zaka je ka tara an yi gini ne na aƙalla miliyoyin ɗarurruka a wurin. Hatta masallacin shi kanshi, masallacin, mu ɗauka a maka masallacin Ka'aba, yadda suka san shi da ba haka yake yanzu ba. Kullun ƙara inganta shi ake, ƙara faɗaɗa shi ake, ƙara ƙawata shi ake yi, ƙara canza abubuwa ake yi. Kafin in je na taɓa tambayan wuri, na ce wai Ka'aba da ake ɗawafin nan, na ga wurin a buɗe yake, yanzu komai rana haka ake ɗawafin nan ba takalmi? Ya ce min wallahi haka ake yi, kuma ana shan zafi. To amma ni da na je kuma sai na ga ba haka ba ne. Komai tsakar ranar da ake yi nan farfajiyan Ka'aban, zaka taka shi zaka ji shi sanyi tarau. Sai na yi tambaya, na tambayi wani daga cikin mutanen garin, na ce mishi menene silan wannan abin? An ce akwai sanyi, ni kuma ban ji sanyin ba. Sai ce min ai a binciken da Saudiya take yi ta gano wani dutse da ake samun dutsen, ko a ƙasan Greece ne, wani irin dutse ne wanda shi kuma a duniya irin shi kaɗai ne, a ƙasan kawai ake samun shi. Shi dutsen idan aka yi tiles da shi, aka shimfiɗa shi a wuri, to yana tsotso sanyi tun daga can ƙasan ƙasan ƙasa, ba a san iyaka ba. Da haka komai rana shi yakan tsotso sanyi ne, da haka za ka ji shi saman da sanyi, har ma in lokacin sanyi ne in ka zauna a kai sai za ka yi zazzaɓi, yanzu nan za ka yi sanyi ya kama ka. To sai Saudiya suka sai wannan dutsen. Wani mutum aka ba shi kwangila ya je siyo wannan dutsen, sai aka niƙa shi, sai aka yi tiles da shi, wanda shi ne aka sa a Ka'aba gaba ɗaya. Aka sanya shi a Ka'aba, bayan an sanya shi a Ka'aba da cikin masallacin gaba ɗaya aka daje da shi. To sai ya zamana ba za ka taɓa jin zafi ba, komai rana wurin baya zafi. To sai suka ga tunda sun yaka dama duk abin da aka yi masallacin harami ana ma masallacin manzo Allah da ke Madina. Sai suka sake ba wannan mutumin kwangila ya je ya sake siyo wannan dutsen, za a saya, za a yi wa masallacin Madina. Yana zuwa sai ya tarar wani kamfani ya saye dutsen gaba ɗaya. Da ya tambaya sai aka ce mishi ai kamfanin ma da ya sai dutsen a Makka yake. Sai ya nemi sunan kamfanin da adres na kamfanin aka bashi. Sai ya zo kamfanin ya ce da Allah yana so ya sai wannan dutsen, ya tarar kuma ba su saida ba. Amma ga abin da za a yi da shi, ga abin da za a yi da shi. Sai suka ce a to ai tunda masallacin manzo Allah ne, su ma sun ba da sarkatu jariya, sun ba da dutsen kyauta. Dutse ne fa na biliyoyin dalolin kuɗi. Sai suka ba da shi kyauta. Da aka masallacin manzo Allah ma ciki da waje gaba ɗaya da wannan dutsen aka yi tiles. Da aka ba maganan wai ana rana ka ji zafin rana sun dinka taka ba takalmi ko ɗaya. Su kaga wannan wani ci gaba ne. Kullum abin da ake buƙata a ci gaba, hatta wajen bautan Allah ko wajen hidima na Allah, ana bukatan a ci gaba ne, ba a bukatan a ci baya, ba kuma a bukatan a tsaya yanda ake. Kar ka tsaya yadda kake, kullum ana bukatan ka ci gaba ne. Kamar yadda muke faɗi, wani malami yana cewa kafa bil mar'i aran an tarahu min ash-sha'nir rafi'i ila kida'i. Zan zuwa gida, zan zuwa gida. Wani malami yana cewa babban aibi ne ga mutum ka gan shi yana ci gaba addini kuma sai ka ga ya tsaya cik ko yana yin ƙasa ƙasa. Wannan babban aibi ne. Su da haka komai nasu ci gaba yake yi, komai ci gaba yake yi. Yanzu misali kowane sabon shekara ranar 1 ga wata, ranar 1 ga wata ko 30 ga wata ana canza ma Ka'aba riga. Ana canza ma Ka'aba riga. So alhamdulillah bana an canza riga a gaban mu aka canza, muna kallo aka canza ma Ka'aba riga. Da aka gama canza rigan sai na samu ɗaya daga cikin askar ɗin wurin, sai nake tambaye shi, nace yanzu wannan rigan ta kai nawa? Rigan Ka'aba. Sai ya ce mun duk duniya ba yadin da ya kai tsada. Sai ya ce na bana da aka sa ma Ka'aba an yi kiyasin abin da aka saya aka kashe shine biliyan 9 da miliyan 500. Rigan Ka'aba kawai, rigan da aka rufe Ka'aba ma, yadin biliyan 9 da miliyan 500 a kiyasin kuɗin Najeriya. Biliyan 9 da miliyan 500. To daga ranar da aka sa kuma ana nan yanzu an fara tattalin yadda za a sa na baɗi kuma sai ta kusa ninka na bana tsada. To shi sa nake cewa idan sabuwar shekara ta zo, wato ba abin farin ciki ba ne kana murna na samu ƙarin shekara. Ba haka ba ne. Ka rage ne daga shekarun da ka ɗibo a lahira ko daga shekarun da ka ɗibo daga can cewa idan ka zo duniya za ka yi shekara kaza. To yanzu ɗaya ta wuce, da haka shekarun ka ɗaya ta ragu a cikin shekarun. Sai ka dage ka bauta wa Allah. Shi bautan Allah wani abu ne wanda ba sa masa iyaka ba. Waɗanda aka sa musu iyakan su ne ayyukan farilla, ayyukan farillai. Idan aka ce wannan farilla ne kamar sallan juma'an nan raka'a biyu ne. Duk wanda ya fito ya ce juma'a ta dawo raka'a ɗaya ko ta ƙaru ta koma raka'a uku ko raka'a huɗu, to sai mu ce wannan ya fita a musulunci. Saboda ya canza wani abu da yake farilla a musulunci. Dole biyun za a yi. Sallah azhar aka ga wanda raka'a huɗu ne, ba wanda zai rage ɗaya ko ya ƙara ɗaya a ciki. Sallar magariba an ce raka'a uku ne, ba ragewa babu ƙarawa.
Kamar yadda sallolin dare an ce a bayyana karatu, ba wanda ya sai ce a'a, ɓoyewa za a yi. Sallolin rana an ce a ɓoye karatu, ba wanda zai ce a'a, bayyanawa za a yi. Waɗannan su suna nan yadda suke, amma idan ka gama waɗannan ɗin, to akwai nafilfili wanda ake yi, su kuma wannan na ganin damanka ne, sai yadda ka ga dama. Idan nafilan sallah ne, ana yi raka'a biyu kai sallama, raka'a biyu kai sallama. In za ka yi raka'a miliyan a rana, ba wanda zai ce ka tsallake, ka ƙetare iyaka. Ba wani wanda zai ce maka ka ƙetare iyaka. Kuma Allah zai baka ladan ka iyaka adadin abin da ka yi. Idan nafila ne na azumi, mun sani azumin watan Ramadana ana yi 29 ne ko 30. Yau idan ka ce za ka yi nafila na azumi kullum, ka dinga azumi har sai Ramadan ya kewayo, ba wanda zai ce maka baka yi daidai ba. Sai dai manzon Allah ya kwadaitar cewa azumin da Allah ya fi so shine azumin Annabi Dawuda. Idan kai yau, to gobe ka huta, jibi ka yi, gata ka huta, saboda kar ka jefa kanka cikin wahala. Wala tulqu bi aydikum ila tahaluka, haka musulunci ya faɗi, kar ku jefa kawunan ku cikin halaka. Idan kuma za ka yi nafila ne na sadaka bayan ka fitar da zakka, wannan ita farilla ne, an gaya maka ma ga abin da za ka fitar. To na nafila, idan kullum za ka tara wata hanya ɗaya, duk wanda ya zo wucewa sai ka bashi ₦1,000 tun daga safe sai ka bashi ₦1,000 har zuwa dare kullum, ba wanda zai ce baka yi daidai ba, kuma Allah Ubangiji zai baka ladanka. Wannan nafila na wannan kenan. Akwai nafila na kyautata ma jama'a. Misali, ka ce ka aiwatar da kanka, za ka dinga yawo duk hanyar da kaga ta lalace za ka gyara daidai gwargwadonka. Duk inda kaga ya cushe, ruwa bai wucewa, za ka buɗe hanyar ruwa. Shi ma wannan sunan shi aikin nafila ne, ba dole ba ne. Allah zai baka lada, ba kuma wanda zai ce ka wuce gona da iri. Idan a'a, na taimakon jama'a ne, ka ga mutum akan abin hawa kana nima, yana so ya hau ka taimake shi, ko yana so ya ɗora kaya, ko yana so ya sauke kaya, ko yana so ya sauka daga ci ka taimake shi, duka ana yin wannan. Sannan akwai ibadoji da yawa waɗanda ake yi. Misali, daga shekaran jiya zuwa jiya, wasu daga cikinmu sun yi azumi guda biyu. Na farko ana cewa Tasu'a, na biyu ana cewa Ashura. Waɗannan azumzuma guda biyu, ɗaya daga ciki, wato Ashuran kenan, manzo sallallahu alaihi wasallama ya azumce ta, amma Tasu'an manzo Allah bai azumta ba. Yana cewa idan Allah ya sa na kai baɗi da rai, to da ni za a yi. To Allah bai sa ya kai baɗin ba, da haka bai yi Tasu'a ba, amma ya yi Ashura. Sannan a waɗannan kwanuka ne kuma ake bayyana jimami, har wasu daga cikin malamai da yawa suna sukan abin da ake yi na bikin cika ciki ɗin nan da ake yi. Wasu suna cewa bikin cika ciki da ake yi na Tasu'a da Ashura bai halatta ba, saboda kaman ana taya farin ciki ne ga waɗanda suka yi wa musulunci ta'annuti a daidai wannan kwanan wata na wannan rana da ya faru tun lokacin hijira tana da shekara 58 aƙalla. Abin da ya faru, saboda rana ne kamar ta jiya, Ashuran kenan, ranar da aka kashe Imam Hussein kenan, Allah ya jaddada masa rahama. Ba shi kaɗai ba, da shi da iyalan gidan manzon Allah, duk waɗanda aka kashe a nan iyalan gidan manzon Allah ne a wannan rana. Kuma wannan ta'annutin da aka yi, tun da aka kafa musulunci ba taɓa yi wa musulunci ta'annuti irin wannan ba har zuwa yanzu ɗin nan da muke ciki. A ce an yi wa musulunci ta'annuti da cin kashi da cin mutunci irin na wannan ranar, ba a taɓa yin shi ba har yanzu ɗin nan. Duk abin da mutum zai, wallahi bai taɓa yin shi ba. Ya sawa to ai ba shi a musulunci, ba inda za ka an ce gashi a littafi a musulunci an ce ai wannan bikin a wannan rana. Wannan bikin kawai al'ada ne, al'ada ne. Kuma da yawa malama, manyan malama na sunnan ma, ba wai malaman shi abu, malaman sunnin ma suna sukan wannan bikin cika ciki saboda bai da asali a addini. Rana ne, misali a ce wannan shugaban ku ne, jagoran ku ne, sai aka ce ga ranar da aka zo bai ji ba bai gani ba, aka zo aka yi masa kisan gilla. To sai ya zama kuma duk lokacin da wannan ranar ta kewayo sai kuma ku shirya biki. Anya ya kamata? Sai a shirya biki, a yi biki, a canza abinci, a yi ta abubuwa. Abin da yake Abin da yake faruwa, wato lokacin da Manzo sallallahu alaihi wasallam zai bar duniya, kafin ya bar duniya ya gaya mu duniya yana cewa zai bar duniya, amma idan ya bar duniya, al-khilafatu ba'di 30 aman, khalifanci bayan na bar duniya shekara 30 za ta yi. Shekara 30 ɗin nan shine za a yi tsantsan khalifanci na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace bayan shekara 30 ta wuce, sun mata kuna mulkan ba'a da zalika, to sai kuma ta zama mulkin duniya. Shi kuma khalifanci ba mulkin duniya ba ne. Shi kuma mulkin duniya shine wanda idan na hau burina in na sauka ɗana ya gaje ni, idan ba ni da ɗa burina ƙanina ya gaje ni, ko wana ya gaje ni, ko dai wani na kusa da ni wanda ba zai bincika ya ga me na aiwatar a mulki na ba, duk ɓannan da na yi ya binne. Shine ma'anar mulkin duniya. Sai mutane suka ce mun shiga uku. Sai manzo Allah ya ce ai da wani ma suma takunu ba'da zalika mulkan azidan. Sai ai bayan haka ma za ta koma mulki mai cizo, shine mulkin zalunci, wanda yanzu ita ne muke ciki, wanda shugaba zai hau mulki da zumman da wane da wane da wane da wane ba sa so na sai na ga bayan su, da wane da wane da wane da wane ba sa yi na, ba za su taɓa cin gajiyar mulki na ba, da wane da wane da wane da wane, sai haka dai irin wannan ita ne mulkin zalunci. To manzo sallallahu alaihi ya bar duniya. Da ya bar duniya, magana ne ya faɗa dole ta tabbata, saboda me? Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Duk abin da kaji manzo Allah ya faɗa, ka ɗauka Allah ne ya faɗa, saboda shi bai magana da son zuciya, wahayi ne ake masa. Duk abin da kaji ya faɗa wahayi ne. To tun da ya faɗa haka shikenan, sai a saurara a ga suwaye da suwaye za su yi khalifancin. Alhamdulillah, aka yi khalifa na farko, shine Sayyidina Abubakar. Ba a yi wani tataɓurza ba, ba a yi na yadda ban yadda ba, muna so ba ma so, wallahi ba a yi ba, ba a yi ba. Ya yi khalifancinsa, ya yi iyaka shekarun da zai yi, shekara 2 da ‘yan wasu watanni ya rasu. Da zai rasu sai ce akwai waɗanda suka yi ridda bayan rasuwar manzon Allah, da muka hau mulki muka dawo da su da ƙarfin tsiya. To wasu har yanzu zuciyarsu ba ta yi laushi ba, jira suke in rasu su koma su yi riddar. Dan bayan rasuwar manzon Allah akwai waɗanda suka ce a tunda ba manzon Allah a duniya, to me kuma wani musulunci za a yi? Sai suka yi ridda. Sai na Abubakar ya ce wallahi ba ku isa ba, sai da ya dawo da su. Sai ya ce to ina ganin suna jira in mutu ne su koma, da haka zan naɗa musu wanda in yana mulki ba su yi su wannan ba. Sai wanda ya fara kira Sayyidina Ali, ya ce mishi ina so in naɗa wuni a khalifancin nan wanda shine nake ganin zai iya dilin da waɗannan wanda suke riddan. Sai na Ali ya ce mishi wane ne? Ya ce mishi Umaru. Sai na Ali ya ce ranka ya daɗe, ka san Umaru fa yana da wuyan sha'ani, muna shan wuya da shi, yana da zafi, kana nan ma ya muka ƙare, balle ka tafi ka bar mu da shi. Sai ya ce a'a, yana da zafi ne saboda ya gani ina da raushi laushi, idan mulki ya hau kanshi dole zai dawo ya kwafi. Ya ce to shikenan ba matsala. Ya ce sai na Ali ya ce Umar mutumin kirki ne, kawai matsalar shi da wannan zafin da yake da shi. Ka duba fa zafi irin na Sayyidina Ali, amma da kanshi yana faɗin Umar ya fi yana da zafi. Sai na Abubakar ya kira Sayyidina Usman, shi ma yan bashi wannan shawaran, shi ma ya faɗi daidai da abin da Sayyidina Ali ya faɗi. Ya ce amma wallahi Umar mutumin kirki ne, ba inda za a soke shi. Sai ya kira Sayyidina Umar ya zaunar da shi, ya mai kasheji, ya ja mai kunni sosai. Ya ce to ka sani, ka san girman amana ba sai an gaya maka ba, komai kankantanta ballantana an baka amanan al'umma, kaza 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 kaza. Ya mushi abin nan har sai da Sayyidina Umar ya kuka da hawaye, sannan ya bashi kalifanci. Bai rasu ba. Sai na Umar ya karɓi kalifancin nan, ya ƙara haɓaka komai. Shi ya ƙirƙiro da albashi a duniya sai na Umar. Shi ya ƙirƙiro da duk wani ministry da kai ana faɗi a ce ministan kaza, ministan ruwa, ministan gidaje, ministan ayyuka, ministan me, wallahi shi ya ƙirƙiro da duk waɗannan ma'aikatan, sai na Umar. To shi ma ya kalifanci yan shekara 13 da 'yan watanni da 'yan satuttuka ya rasu, aka kashe shi aka yi. Da aka kashe shi, sai da zai rasu, domin shi soka mai wuka aka yi, da suka tabbatar zai rasu suka ce to Allah ka naɗa mana Wanda zai jagorance mana. Sai ce ina, ya ce wallahi ba zan iya ba. Ya ce ba zan ɗauki nauyin ku ina raye kuma ya zama ina lahira ina ɗaukan nauyin ku ba. Ya ce idan na rasu ban naɗa ba, wanda ya fi ni ma haka ya tafi bai naɗa ba, shine manzon Allah. Ya ce in kuma ma na naɗan, wanda ya fi ni ma ya naɗa, shine Abubakar. Amma ni abin da na sani, wallahu hafizin dini, Allah zai kiyaye wannan addinin nasa, ba abin da zai same shi. Sai ya ce shawara kawai zan baku, akwai mutum shida, duk wanda kuka zaɓa zai yi. Mutum shidan nan akwai Sayyidina Ali, akwai Sayyidina Usman, akwai Abdurrahman bin Auf, akwai Abi Ubaidah ibn Jarrah, akwai Sa'ad bin Abi Waqqas, akwai Sa'id bin Zaid. Ba Abi Ubaidah bin Jarrah, akwai Talhat bin Ubaidillah ne, shine na shida. Abi Ubaidah ya rasu lokacin. Yace duk wanda kuka zaɓa zai yi. Yace kuma ina ba ku shawara, tashawaru salasata ayyam wala yati yawmar rabi illa wa fikum amirun minkum. Ku shawara a cikin kwana 3 ku fitar da khalifa, kar ku bari rana na huɗu ta zo ba ku fitar da khalifa ba. Shikenan kawai sai ya rasu. Da ya rasu, yana rasuwa sai Abdurrahman bin Auf ya ce ni na fita cikin yan takaran, duk da ya sa da ni na fita, amma ni zan zama malamin zaɓe. Talhat bin Ubaidillah ya ce ni ma na janye nawa, na ba Sayyidina Ali ƙuri'a da takara na bai wa Sayyidina Ali. Sa'id bin Zaidin ya ce ni ma na janye, na bai wa Sayyidina Usman takara na. Haka suka dinga janyewa sai da ya zama sauran 'yan takara mutum biyu, da Sayyidina Usman da Sayyidina Ali. Sa'ad shi wannan Abdurrahman bin Auf shine malamin zaɓe. Aka yi kwana ukun nan bai yi bacci ba, yana bin mutane, yana jin ra'ayin jama'a, masallatai, dandalin zaman jama'a, makarantu, har makarantan allo. Kowane yaro yana da ‘yanci yadda asalin demokradiyya take. Ba demokradiyyar mu ne yanzu a ce sai ka shekara sha kaza sannan kai saka zaɓi shugaba. Zai shiga makarantar ƙananan yara na allo ya ce malam dakata da karatu. Yara kun san kalifan yaro? Su ce eh. To yanzu muna da mutum biyu, wanne kuke so zama mana khalifa? Akwai Imamu Aliyu, akwai Usman bin Affan. Dawa dawa suke san Aliyu? Sai su daga hannu, sai ya ƙirga, sai ya rubuta. Dawa dawa suke san Usman? Sai su daga hannu, sai ya ƙirga, sai ya rubuta. Har gidajen matan aure. Wallahi bai yi bacci ba sai da ya gama kammala duk sakamakon zaɓen shi. Aka yi zaɓe, bayan ya kammala yana gida sai aka kira mai Sayyidina Ali, ba wanda ya sani ba. Da ya zo sai ce Aliyu, yanzu mu kaddara baka cin in takarar nan, waye a cikin mutum shidan nan zaka zaɓa ya takara? Ya ce wallahi ba wanda ya cancanta sai Usman. Kaga ya ba Sayyidina Usman ƙuri'an shi fa kenan. Ya ce to je ka. Yasa aka kira Sayyidina Usman, ya ce Usman, yanzu mu ɗauka baka a cikin 'yan takarar nan, wane ne kake ganin ya kamata ya zama ɗan takara? Ya ce wallahi ba wanda ya cancanta, ga Aliyu. Kaga shi ma ba Sayyidina Ali ƙuri'ansa. 'Yan takara ba, wannan ya ba wannan ƙuri'ansa, wannan ya ba wannan ƙuri'ansa. To aka zo final result na ƙarshe, Abdurrahman bin Auf ya ce Sayyidina Usman shine ya ci. Kuma wallahi abin da zai baku mamaki, da aka ce shine ya cin, hannun da ya fara masa mubaya hannun Sayyidina Ali ne. Ka kalli tsarkin zuciya. Shi ya fara yi masa mubaya. Kuma da ya hau mulkin shi yana da sauƙi, dan Sayyidina Usman ko fada bai iya ma mutane fada ba, yi maka fada ma shi bai iya ba. Sayyidina Ali kullun shi zai zo ya mai fada, ya ja mai kunni, ya ce mishi mulki ba ba a yin shi haka da sanyi. Dole dole sai ka aiwatar da ƙarfi, ka aiwatar da izza, ka aiwatar da isa, ka aiwatar da kaza. Amma ina bai iya ba. Da garki aka zo aka kashe shi. Ana kashe shi dama ba wani jan ja ba. To ga dan gidan annabi, waye zai kuma ce a nemi wani? Da haka hakan da Sayyidina Ali. Daga nan sai rikici ya fara. Ana naɗa Sayyidina Ali. Lokacin da aka naɗa Sayyidina Aliyu, kamar yadda manzo Allah ya faɗi, khalifanci shekara 30 za ta yi bayansa. To an naɗa Sayyidina Aliyu a lokacin shekara 30 ɗin bata cika ba, tana saura shekara 2 da wata 6. Ana naɗa Sayyidina Aliyu, Mu'awiya ya ce shi kuma bai yadda ba. Me hujjanka na baka yadda ba? Ya ce ai waɗanda suka kashe Sayyidina Usman ƴan tawaye ne, sai an kamo su an musu mubaya'a. Ka ji wani kullewan kai. Sai Sayyidina Ali ya ce mai to waye zai kamo su ya musu mubaya'a? Ya ce gwamnati. Ya ce to ina gwamnati? Ai ba gwamnati a lokacin. Misali an kashe shugaban ƙasa, Sai aka ce to bari a naɗa mataimakin shugaban ƙasa, sai ka ce baka yadda ba, sai an kamo wanda suka kashe shugaban ƙasa. To waye zai kamo su? Gwamnati ne. To kuma ba gwamnatin ai. To mataki na farko, a naɗa gwamnati ta zauna a matsayin gwamnati, sannan sai ta aiwatar da aiki. Sai na ce to ai mu baya a ya kamata ka yi gwamnatin ta tabbata, daga nan sai mu haɗa hannu da ni da kai da sauran jama'a sai mu kamo su. To da yake abin ba Allah ciki, sai ce bai yadda ba. Daga nan sai rigingimu ya fara tashi. Dama manzo Allah ya faɗi, ya ce daga ran da aka kashe Sayyidina Usman, to an fara samun rigingimu a cikin musulunci kenan har tashin kiyama. To kuma gashi an kashe shi. Daga nan rigingimu ya fara. A lokacin aka fara samun tawaye, mutum yana nan ya je ya haɗa mutane a gari kaza, yana da mutane a gari kaza, yana da mutane a gari kaza, ra'ayinsa shi suke bi, umarninsa shi suke bi. To haka aka yi ta turawa, aka yi ta turawa, har sai da ya zama na saura wata 6 wannan shekara 30 ɗin ta cika, ‘yan tawaye suka zo su ma suka shirya, aka kai Sayyidina Aliyu karamallahu wajahu. Da aka kashe Sayyidina Aliyu, maimakon Muawiya ya hau mulki, mutane suka ce haba, waye kuma zai hau mulki tunda aka Sayyidina Ali? Ai ba kuwa kuma sai dai Imam Hassan ɗansa kenan. Da aka ba wani kace nace, sai aka naɗa Imam Hassan. Imam Hassan kuma shi a duniya idan kana neman sufi na ƙarshe wanda za ka sa mishi yatsa a baki ba zai ciza ba, in ka sami Imam Hassan ka gama. Shi ba ruwan shi, ba ruwan shi da hayaniya, bai santa, bai ma santa ba. To aka naɗa shi, still Muawiya ya ci gaba da tawayen da yake yi. Ana ta rigima, ana faɗa.
Akwai doka kar wani ya fita sai ƙarfe 10 Na safe gobe.
Yaushe? To masha Allah.
Wata kan ku ta wulaƙanta ne ba faɗa ba. Akwai doka na shara da kasa
To sarki ne ya ce a sanar akwai abin da ake yi wanda aka sani na tsafta da ake yi duk ranar Asabar. To za gobe za a aiwatar. Ana so kar wanda ya fita sai ƙarfe 10. Kada in a gari ne, kada mutum ya fita a yi mishi wani abu ya ga kamar an wulaƙanta shi. An dawo da wannan abin da haka daga gobe abin zai fara. Allah ya sa mu dace. Shikenan, to su Muawiya sun riga sun shirya a lokacin duk wani abu da za a yi a musguna wa iyalan gidan Manzo sallallahu alaihi wasallam a aiwatar da shi. Idan aka ce da haka aka ta takura, Imam Hassan ba sai rigima, sai wata ran yasa aka kira Muawiya. Sai ce mishi, Muawiya, wannan rigiman da kake yi, ina ce akan wannan kujeran ne na mulki. Yace eh. Yace yanzu yau da za a ba kujeran nan za a daina rigima? Yace za a daina. Sai ce to zo mu zauna mu yi shi a rubuce. Ni na yadda ba zan gaji rigima ba, zan saukan baka kujera, amma rigiman nan ya zama an daina ta daga yau. Sai dai in kai mulkin ka ka gama mulkin nan, kujeran nan ta gidanmu ne, kayan gidanmu ne, ka dawo mana da ita. Yace ya yadda. Aka yi rubutu, aka sa hannu, aka buga sam. Imam Hassan ya sa hannu, Muawiya ya sa hannu. To ka san a wannan lokacin da aka wannan abin, wata 6n nan ya cika. Imam Hassan dama wata 6 yi, kaga shekara 30 ta cika ko? Kalifanci na asali ya ƙare, da haka ta koma mulkin duniya. Ana yin wannan takarda da Muawiya ga ya hau kujera, sai hankalin kawai ya karkata. Wannan kujeran fa bai kamata ta bar gidanmu ba, tunda ina da ɗa Yazidu, wannan Yazidin ai ya kamata a ce ina sauka shi zai hau. To amma ya za a yi hau, ga takarda an yi a rubuce? Su kuma lokacin akwai riƙe alƙawari. An yi takarda a rubuce, na sa hannu, Imam Hassan ya sa hannu. Matukan ba Imam Hassan ya bar duniya ba ne, wannan takarda ba za ta daina aiki ba. Sai ya fara tunanin ya za a ya kawo da Imam Hassan. Ka ji fa jikan manzo Allah ba. Ya rasa yadda zai yi, har sai suka zauna da Yazid, ya gaya mishi abin da yake nufi. Yazid ya ce a to ai babu wannan aikin mu ne na yan zamani, kamar abin a hannuna. Ya san yadda ya har ya shiga ya samu suka yi ido biyu da matan Imam Hassan, suka yi magana da ita. Ya ce mata zan baki aiki, idan kika yi aikin nan zaki samu lada biyu, zan baki maƙudan kuɗi, Kuma zan aure ki, domin nan gaba ni zan zama khalifa. Ta ce menene aikin? Ya ce kawai guba ne zan baki ki sa wa mijinki abinci ya ci ya mutu. Zan biya ki dirhami dubu kaza. Kuma idan babana ya gama mulki ya ɗora ni zan aure ki, kin ga kin zama matan khalifa kenan. Wallahi sai shedan ya ja ra'ayinta kawai sai ta yadda. Sai ba ta guba, sai ta sa mai Imam Hassan. Sai ya ci guban, ya ci kuma ya rasu. Da ya ci ya rasu, sai Mu'awiya ya gama mulkin shi, sai ya nemi ya sauka a yi wa Mu'awiya mubaya'a yana raye. Wanda ya fara cewa ba zai mubaya'a ba Imam Hussein ne. Imam Hussein da shi da Abdullahi bin Abbas suka ce wallahi ba za su yi ba. To sai ya fahimci in ya tsananta abin zai zama da matsala. Amma sai ya ayyana shi dai a matsayin yarima mai jiran gado. Su da haka ba a yi masa mubaya'a ba sai da Mu'awiya ya rasu. Aka zo aka yi mubaya'a, aka tuntuɓi Imam Hassan, ai sorry, Imam Hussein, ya ce a'a, ai mu gidanmu magana ɗaya muke. Sai ya bar Madina ma ya dawo Makka. Da shi da Abdullahi bin Abbas. To so gashi mun ɗauko magana, gashi liman kuma ya taho, wanda kuma dama yau ne daidai ranar da ya kamata a yi wannan maganan. Yawancin jama'a ba san menene hakikanin abin da ya faru ba. Har ake wannan Tasu'a da Ashuran, za ga wasu suna baƙin ciki a ranar, wasu suna nuna cikin baƙin ciki da sauransu haka. To mun so mu dan tattauna abin, ban ma ɗauka cewa dai gaskiya zan yi karatun ba. Daga baya ne na fahimci cewa ni ne zan yi karatun yau, shi yasa ma har kuka ga na yi latti da sauransu haka. So amma ban sani ba, idan Allah ya ba mu dama ƙila sati mai zuwa mu sake ɗauko maganan, tunda abu ne wanda ta shafe mu mu musulmai gabaki ɗaya, mu san addinin mu, mu san menene ya gudana a cikin addinin mu. Kada mu ga ana yin abu ka dinga zagin abu baka san meye dalili ba, ko ka ga ana yin abu ka faɗa cikin abu baka san dalili ba. Duk abin da za ka yi ka san ka dinga yin shi ala basiratin, na san dalilin kaza shi yasa nake kaza, ba ka dinga yi cikin duhu ba. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya tabbatar mana da alkhairi. Sannan a al'umma ina so da Allah in yi wani sanarwa, wanda wannan sanarwan ya shafe ni ne ni kaina, kuma ina so kowa ya buɗe kunni ya saurara ya ji wannan sanarwan da zan yi. Mun ɗauki tsawon lokaci a muna ana an gabatar da mu muna muku karatu a wannan masallaci. Wani lokaci yakan zo a ce ba mu. Idan aka ce ba mun nan, wasu da yawa sukan ta kiran mu a waya suna nuna ba sa jin daɗi idan ba wani, in ba wani, in ba wani. A rayuwa duk wanda ka gan shi a matsayin malami to ba shi da wani buri illa iyaka ya isar da ilimin nan ga al'umma. Sannan idan rayuwa ta tafi, to burin shi kafin ya bar duniya ya ga ya bar wani wanda zai ɗauki matsayinsa, ko a ‘ya'yansa ko a almajiransa. So ni gaskiya ina da yawan tafiye-tafiye, so da yawa za a dinga ganin ba ni a wannan wuri. So idan aka ga bani a wannan wuri, larura ne kawai ta sa, amma ba zai ina garin a ce bani a wannan wuri ba sai in bani. So abin da nake so mutane su sani, na gode wa Allah na yi karatu, kuma yawancin karatun da na yi a gida na yi karatu na a wajen iyayena, ko da na fita inda nake fita can ɗin ma duk iyayena ne. So duk wanda ya ganna garin nan na sai ya gani da karatu na ne, ba wani malami na da zai ce a garin nan shi ya karantar da ni karatu. Amma alhamdulillah na yi almajirai. So ina so in sanar da kowa a wannan wurin, duk ran da ba ni a wannan kujera, ina da almajiri na Malam Ibrahim Angon Juma da shi zai dinga tsayawa matsayina ya karatu a nan. Da haka duk ran da aka gan shi to a san bana nan ne. Wannan shine buri na. Ko yanzu na bar duniya ina da waɗanda za su tsaya su gaya wa mutane. Wannan shine buri na, buri na ya cika ko yanzu na mutu shikenan. To da haka al'umma su sani duk ran da bani Malam Ibrahim zai karatu a madadina. Malam Ibrahim Angon Juma ne. Wannan shine yawwa.
Mutane su san wannan. Amin, amin. Kuma na gode da irin goyon bayan da ake ba mu da addu'o'in da ake mana. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi mu, kuma Allah ya ba mu ikon faɗa muku gaskiya. Inda muke kuskure kuma Allah ya yafe mana, kuma ku yafe mana. Wannan shine dama sanarwar. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala.
Allah saka alkhairi.